بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 12 kenan. Na'am, Alabakar, yau nawa ne? 11 ne? Ok, 11 ga watan Zulka'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan huɗu shekara ta 2026. Cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a nan cikin unguwar Dosa da ke cikin jihar Kaduna, ƙaramar hukumar jihar Kaduna ta Arewa da ke jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafi da muka faro mai suna Tajdidul Iman, wato sabunta imani, na babban malami Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Albadar, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu, wanda kuma wannan shine darasinmu na uku daga farkon littafin. Za mu tashi ko muna cikin shafi na 13. Za mu tashi a gaba ta farko bayan malam ya yi mana shimfiɗa game da abin da ya shafi ƙaruwan imani da raguwansa, da maganganun magabata, da hadisan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da maganganun sahabbai da mata bi'ai da sauransu. To yanzu zai fara kawo mana abubuwan da imani yake karuwa domin su. Su ne abubuwa da zai kawo kusan guda shidda, sai a na bakwai kuma zai faɗi abubuwan da su ne suke tauye imani, suke lalata shi, saboda mutum ya nisance su don kar su illata masa imaninsa. Abu na farko da malam ya fara mana da shi, kuma shine mafi muhimmanci da girma, ya masa take da ta'allumul ilmin shar'i, shine mutum ya koyi ilimin addinin musulunci. Sanin addinin Allah da sanin yadda za a bauta ma Allah shine mafi girman abin da zai sa bawa ya samu imani da kankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala, domin shine abu na farko da aka fara yin wahayinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Alaq, ya ce da shi: "Iqra", kayi karatu. Wani karatu? Yace: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Bi ma'ana na maganan duk ilimi, idan mutum bai san addinin musulunci ba, to ba ilimi ne mai amfani ba. In ma yi amfani, to amfaninsa ragagge ne da bai wuce gidan duniya ba. Don haka kasancewan ayan farko, suran farko, an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi karatu, tare da cewa ma ba a sanar da shi abin da zai yi karatun ba. Wannan yana nuna muhimmancin gane cewa ashe sai da karatu ɗan adam yake tsira. Na farko kenan. Na biyu kuma yana nuna cewa mutum baya iya fahimtar rayuwa, ya rayu yadda Allah yake so, har sai ya san addinin Allah, ya san abin da Allah ta'ala ke nema a wurinsa, saboda wannan shine babban makasudin halittar duk wani ɗan adam. Allah ta'ala ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Da ɗai ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mani. To wannan ilimin shari'an shine abin da muka ji Allah subhanahu wataala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kuma ya zo ya ta bayani akan falala da darajar da ɗalibin ilimi mai neman ilimin addini matsayinsa a wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu su yi inuwa ga duk mutumin da ya tashi ya tafi neman ilimin addini har sai ya dawo. Wani malaman suka ce abin ma da hadisin ke nufi, a kan fuka-fukan mala'iku ɗalibin ilimi yake takawa.
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wani ya zo wurin shi ya ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na zo ne in tambaye ka in samu ilimi daga gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, babu wani abu da ya kawo ka banda wannan? Ya ce, wallahi abin da ya kawo ni kenan, in zo in san hukuncin Allah, in san yadda zan bauta mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, ya cire mayafinsa, ya shimfiɗa masa a ƙasa, ya ce, zauna a nan, madalla da ɗalibi mai zuwa neman ilimi. Sai ya koro wannan hadisi na cewa mala'iku suna yin inuwa da fuka-fukansu ga duk wanda ya fita neman ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasiya akan dukkan ɗalibin ilimi. To haka nan wanda ke koyar da mutane addinin shi ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta kifi, kifi da ke cikin ruwa yana roƙa ma duk mai koyar da mutane addinin Allah gafaran Allah a wurin Allah. To kaga ashe wannan duk wanda ya san wannan ba zai ji takaici dan ya rasa wani abu na duniya ba, ba kuma zai kasa ko ya gajiya ko ya sare a yau da gobe saboda wani dalili ba. So da aka koyan ilimin addini babu hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan kana neman abu ko ka same shi yadda ka so ko baka same shi yadda ka so ba, in dai don Allah kake nema to ka zama ɗan aljanna. Ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansa in ba neman ilimi ba. Domin ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Lallai duk wanda ya riƙe wata hanya yana koyan ilimin addini akan wannan hanya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu Allah zai sauƙaƙe masa hanya har sai ya shiga aljanna. To kun ga wannan koyo fa aka ce, ba ma ce mutum ya iyan ba. To ina ga mutum ya iyan, ina ga mutum yi aiki da abin da ya iyan, kaga goma da goma sai ɗan gata kenan. To don haka ‘yan uwa, wannan shine abu na farko. In dai kana so ka iya rayuwa cikin imani da nishaɗi na imani, to dole ka koyi sanin addinin Allah. Dole ka binciki me addini ya ce game da rayuwanka kafin ka aikata abin da za ka aikata. Allah ta'ala kuma ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Mala ya ce a fabil ilmin nafi', da ilimi mai amfani ne. Sai ya fassara menene al'ilmun nafi' din. Ya ce ilmin kitabi was sunna, ilimin sanin alƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da waɗannan ilmoma ne yazidul iman, imani ke ƙaruwa, wa yaqwa, kuma ya ƙara ƙarfi, hatta ya tamakkanu fil qalbi, har sai ya samu ya zauna daram a zuciya, baya motsi, babu shakka, babu ja da baya. Wanda kuma wannan shine ƙarshen gata da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ma ɗan adam a doron ƙasa. Kun ga can da ya ce ilmul kitab ya shafi alƙur'ani ko? Na farko iya karatun shi, koyan karatunsa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi albishir ga mai koyan karatun ƙur'ani, ko da ko bai iya karatun ba amma ya dage akan yana so ya iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almahiru bil qur'an, wanda ya goge a cikin karatun ƙur'ani ya iya shi sosai, ya shiga ya fita, ya san hawa da saukansa da komai nasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da mala'iku masu daraja wanda suka riƙe alƙur'ani a Baitul Izza shekara 23 har aka gama saukar da shi sannu a hankali ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya faɗi na biyu, ya ce wallazi ya ƙara'uhu, wanda ko yake karanta alƙur'anin, wa huwa alaihi shaqun, a wata riwaya ce huwa alaihi shadid, yana ba shi wahala da ƙyar, ta da baƙin da ƙyar, yayi yanzu an jima ya manta ya koma a tuna mishi, ya tusa yayi haka ya je ya dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma wannan ya ci nasara. Saboda me? Ya ce falahu ajran, ladansa biyu wurin Allah. Yana da ladan duk harafin nan, ko da ɓata harafin yayi ba da gangan ba wurin koyo, to Allah ya bashi ladan harafin. Sannan wannan wahalan da ya sha na koya, ita ma Allah ta'ala ya biya. To ina ne za ka je yanzu? Mutum zai je da kwalinsa duka F ya tafi Abuja a bashi aiki? Ina wani ma aka ji an ce bayan ya samu first class din sai ya zama under 25 years. In ya kai 26 years sai a ce ya faɗi, banda shi banda kaza.
To duk wannan ɗan adam ke yi banda Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala bai taɓa sa bawa aiki ba wannan yayi yanda ya kamata ba kuma ya zama yayi asara, babu. In ka ga ba a ci nasara ba, to ba a yanda ya ce ba ne. Shi yasa sai ce al'ilmun nafi, mai amfani. Amfani shine alqur'ani da ya ce alkitab, ka koyi karatunsa. Idan ka koya kuma, kar ka koma ka kwanta, sai ka rinka karanta shi. Domin daga cikin dalilin halittan ɗan adam a doron ƙasa, Allah ta'ala ce wa an atlu alqur'an. Daga cikin dalilin da Allah ta'ala ya umarce ni, abubuwan da ya umarce ni da su, akwai in karanta alqur'ani. A wani wurin ya ce waratilil qur'ana tartila, ka karanta qur'ani daki daki, filla filla, harafi bayan harafi, komai ka cika shi yadda ya kamata. To in an yi wannan kuma bata cika ba, ka samu fuffuke ɗaya, amma kaka zama ɗan ƙalaƙatu. Wasunna, sai ka haɗa da sunna, saboda ba yanda za a yi ka iya imani da ƙur'ani sai ka san sunna. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ake saukar da aya ya ce wannan ayan ƙur'ani ce, har wani lokacin ma ya ce ku sanya ta wuri kaza. Kamar lokacin da aka saukar da sabbi hisma rabbikal a'la, ku tsarkake sunan Ubangiji, ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki ko mafi ɗaukaka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita da sahabbai, ij'aluha fi rukufi mene fi sujudikum, ku sanya wannan ayan a cikin sujadarku. Sahabbai ne, Larabawa ne, yaransu ne, amma suka ce ya za mu sanya ta a sujadanmu? Ashe kaga sun san Qur'ani ne, amma ba su fahimta ba sai da sunna ta zo, hadisi ya bayani, ya ce su ce subhana rabbiyal a'la a cikin sujada. To yanzu wani sai ce ba ruwan shi da hadisi. Kafin ya ce ba ruwan shi da hadisi, kamata ya fara cewa ba ruwan shi da alqur'ani, saboda ta hanyar hadisi aka san alqur'ani, kuma ta hanyar hadisi da sunna aka koyi alqur'ani har ka iya karanta shi yadda Allah ta'ala yake so. To shine ma'anan sunna, ka san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar da abin da ya tabbatar, ka kore abin da ya kore, ka tsaya inda ya umarce ka, kuma kar ka wuce iyaka. To malam ya ce da wannan imani yake karuwa, ya ƙarfi har ya samu tabbatuwa a cikin zuciya. Sai ya ƙara da cewa wa abwabul ilmin shar'i kathiratun jiddan, ƙofofin da ake koyon ilimin addinin shari'a suna da yawa da yawa ƙwarai da gaske. Wa awwalu ma yadkhulu fi dhalika, abu na farko da ke fara shigan ilimin addini wanda in ka san shi za a ce ka san ilimin addini, na farko shine qira'atul qur'anil karim, shine ka karanta alqur'ani, karatun alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu koyar da ƴaƴanmu karatun alqur'ani tun suna yara, saboda in yaro ya taso da qur'ani a ƙirjin shi, ba a tsammanin zai halaka gaba a rayuwarsa. Security ne mai ƙarfi wanda Allah ta'ala yake sanyawa, yake baiwa bayi. Allah ka ba mu mai yawa. To idan mutum ya zamto ya san karatu alƙur'ani, wa tadabburuhu, da kuma zurfafa tunani, tunani da basira a cikinsa, ma'ana kana tunani, kana la'akari, kana hankalta da abin da alƙur'ani yake kake karantawa. Ya kawo maka wasu mutane ce sun ci nasara, me yake nufi? Ka bi tafarkinsu. Ya kawo maka wasu mutane ya ce sai muka dandar menene dammara su, muka dirkake su, asalin dirkakewa. Ko ba a faɗa maka ba, abin da yake nufi kar ka kusura ka ba hanyar da suka bi. Ina fata mun gane. To kaga ko bawa ba zai san Qur'ani ba har ya iya tadabburi sanin ayoyinsa, dole sai ya koma taken da mala ya faɗa, ta'allumul ilmi shar'i, sai ya san mene addinin musulunci. Wani bai da lokacin da zai je koyi abu na addini ya iya, ba zai yi ba. Amma kuma in duniya ne, wani ya tasan ma shekara 60, amma za ka ga ya shiga wani business sabo ɗanye shakaf, ya koya, ya yi research, ya biya consultancy fee, shawaran ma fa da za a bashi sai ya biya tunanin. Amma ba zai iya kashe ma kanshi awa 3 a rana wani ya koya mai addinin Allah ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Inda za ka gane wautan mu kuma, wai kabari fa mutum zai kwanta, ɗakin da a gicciye za a ajiye mutum, malam, ko zama babu tashi a yi bacci nan fa in kana yi ko baka farka ba ka gaji sai ka ji da kanka ka juya. Wallahi tallahi a kabari baka da wannan gata. Kuma hadisin Albara bin Azib ya nuna cewa rayuwar da ka yi a duniya da irin mu'amalan da ka yi da addinin Allah, shi za a sawwara maka a kabarinka ya taya ka hira ko ya zama ma mutum alaƙaƙai da musiba da bala'i a kabari. To ba daidai ba ne musulmi ya zauna yana musulmi Ya iya ABCD, ya iya 1 2 3 4, ya iya 7 times 7, ya iya kaza, iya kaza. Ka juya masa ko ina ta duniya zai fito ya bayani. Amma a zo inda Allah zai ce faɗa min, yi bayani game da ni da addini na, ka je aljanna, kuma mutum ya kasa, kuma yana musulmi. Sahabbai da yawa musulunta suka yi, wanda kuke jin zakaran gwajin dafin na musulunta suka yi. Kai ko a musuluncin aka haife ka, babanka musulmi ne, kila ma kai sa'a kakanka ma musulmi ne. To amma har yau wasu abubuwan na wajibai, ba fa ina muku maganan ilimi ne mai zurfi irin ilimin da wai za a ce wannan ilimi ne sai wane da wane wanda ya karatu mai zurfi. A'a, ina fa muku maganan ilimi na wajibai na tauhidi da Allah ya ce wajibi mutum ya sani, fa'alam annahu la ilaha illallah, su nake magana. Wallahi da za a yi ƙuri'a yau a ba al'umma musulmi, a yi musu interview, a yi musu hisabi tun a duniya, a yi musu hisabin da za a yi a lahira, malam, result ɗin nan ba zai maka kyau ba, ba zai kyau ba. Kuma wannan lalacewan da taɓarɓarewan ba a wai mu nan ba, har a ƙasashen Larabawa ya isa, har a ƙasashen Larabawa. Ni na je Cairo, na je Egypt, mun tafi da Malam Askar da ya mana nasiha a nan ran nan, tare da shi muka tafi Egypt. Muka samu wani wanda ya ɗauke mu a mota, muke magana da shi, ya ce yana ma wani congratulation, ya iya karanta Ƙur'ani, kuma Balarabe ne. Muka ce mishi, kai baka iya karanta Ƙur'ani bai? Ce wallahi bai iya ba. Na sallah dai wanda zai sallah da shi ya yi ce, amma wallahi bai iya Ƙur'ani bai, yana so dai zai dage ya koya, a koya mishi ya iya. Balarabe a cikin Cairo, ba a nesa ba, a Egypt, Misra, inda ma suke alfahari da cewa a nan aka karanta Alƙur'anin, kuma za ka ga da gaske ne, suna da makaranta na yankan shakku. To ya kai nan. Sheikh Wahid Abdussalam Bali, wanda muka gama karanta littafin shi a nan, Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, na ga bidiyonsa, yana da private jet da yake da'awa da ita. A ƙauye suka sauka da jirgin su, helicopter suka sauka, yake karantar da su. Daga cikin kai fara karantar da su, yake musu interview, ya tambayi mutane sun fi uku, dukkaninsu ba wanda ya san wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai fa ya maka bayanin shine dan Abdullahi dan, a'a, bai ma san akwai shi ba, bai san wa, sai an mai bayani akwai annabi sannan ya imani da annabin, Balarabe. Ta irin wannan musiba ita ce yanzu take ƙoƙarin mu ma ta shishigo mu. Ga mulhidai masu ƙaryata Allah suna ta yawa, suna ta yawa, suna ta ƙarfi. Shi yasa dole a karanta littattafan tauhidi, a karanta littattafan aƙida, kuma kar a gajiya, ai ta yi. Duk yadda kuke ga kuna da yawa ustazai islami ko, wallahi malam, mutane fa ba san addinin nan ba, maganan gaskiya. In ka tattara wanda suka san abin da za a ce masanin addinin, to su ne yan kaɗan, su ne yan kaɗan. Kuma wannan abin takaici ne, abin takaici ne, saboda wannan ba shine tarihin ƙasar Hausa ba, ba shine tarihin abin da muka gada daga iyayenmu ba. Abin da muka gada daga iyayenmu addini ne da mutunci. Duk wanda ya san ƙasar Hausa abin da ya sani kenan, noma da kiwo da addini da muru'a, shine abin da ke tare da mu. Duk gidan da ka sani a arewa, in dai gida ne na arewa, to gidan nan suna da gona, sai dai in sun saida ta ne yanzu ta koma babu. Wannan a Bank of Agriculture aka fara faɗa mun da na je muna wani debate da wasu, sai ce, malam, mun baku assignment, ku je ku bincika, in dai arewacin Najeriya ne babu wani gida, ba wani family da ba su da gona, sai dai idan sun daɗe da saidawa sun bar harkar, amma in dai family ne to suna da gona wannan family. Me ya faru? Me ya faru yanzu abin ya lalace? To haka nan addini, haka nan addini. Duk iyayenmu za ka ga a lokacin nan ko da ba tarin yawan karatun, za ka ga da an ce da kyau babu kyau, su fa ko ba aya ba hadisi na ce wannan abun mara kyau ne, kalman mara kyau ta isa ta sa ji tsoron Allah, saboda tsarkin zuciyarsu da kyawun zukatansu. Mu kuma sai ka kawo hadisi, wani ma ya ma tawili, ya ce ai da ifi ne, wani ma ya ce ai na hawun baka fito da na shi fa ba hadisi ya dame shi ba, na hawun da sarfin ne baka sani ba. Shi kuma dan iskan gari ne, baya koyarwa, baya komai, aikin shi kenan rusa masu ƙoƙari. Shi iyaka kokarinsa shine ya rusa waɗanda su suke ƙoƙarin isar da abin da za su iya. Allah ka shirya. To shine sai malai kawo ya ce fa inna kalamallahi, domin lallai maganan Allah, min a'zami ma yazidul iman, yana daga cikin mafi girman abin da ke ƙara ma mutum imani. Allah ka sa mu a cikinsu. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Tauba aya ta 124 ko?
Zuwa da 5. Allah ta'ala ya ce wa idza ma unzilat suratun, idan kuwa aka saukar da wata sura, faminhum, daga cikinsu. Suratul Tauba tana da wani abu, duk inda ka ji minhum ko faminhum to munafikai ake magana. Duk gaba ɗaya suratul Tauba an ka ɗauka minhum minhum faminhum a ciki to munafikai za ka ji. Nan ma da ya ce faminhum, akwai daga cikin munafikai, man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, wanda zai zo yana sare maka gwiwa yana cewa wannan sura da ta sauka wai waye a cikin ku ta ƙara mai imani, mu fa ba mu gane ba. Da Allah ana yi ko ba a yi? Wannan akwai jikokinsu yanzu ko babu? Akwai. Sai a zo a bayanin addini, ga abin da Allah ya ce, ga abin da ya ce, sai wani ya zo ya sa maka tunanin shi. Me za a yi da tunaninka ga nassi? Me za a yi da tunaninka? Ba amfani da tunanin wani idan ga abin da Allah ya ce. Allah ta'ala ce fa ammal ladina amanu, to amma kaga su masu imani, fazadathum imanan, wannan sura tabbas ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, kuma suna cike da farin ciki, suna cike da jin cewa Allah ya ce su yi ko su bari. Ai ko hana ka abu Allah ya kamata kai farin ciki, saboda wallahi ya nisanta ka da sharri ne. Bari ku ji, duk abin da kuka ji Allah ya haramta subhanahu wa ta'ala, ko mu gane ko kar mu gane, ko mu yarda ko kar mu yarda, ko mu bari ko kar mu bari, barin wannan abin shine alkhairi. Kuma za a zo lokacin da dole mutum ya yarda barin wannan abin shine alkhairi a gare shi, ko a nan duniya ko kuma a bayan rayuwar duniya. Ka duba mutumin da suka yi rayuwa, wani a cikin halal, wani a cikin haram, mai haram ya fi wadata, ya fi ƙarfi, ya fi kaza, mai halal ya haƙuri. A ƙarshen suka tafi, suka tafi ƙarshen rayuwar sai kaga albarkansu ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Za a zo lokacin da wannan gaba ɗaya ɓalɓalce ko an ma shafe ambatan shi, wannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai ta tsaya mishi, duk abin da ya dame shi sai Allah ya bashi mafita. Dama shiga damuwa ba ita ce matsala ba, saboda Allah ne kaɗai ba shi da yake da kamala. In dai kai ɗan adam ne, ko da annabi ne kai, wata rana sai bakin ciki ya shiga zuciyarka ya zauna, sai dai daga baya ya fita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune zai kalli Bilal bin Rabah ya ce da shi arihna biha ya Bilal, ya Bilal zo ka kira sallah mai sallah ko ma samu saukin kunci da damuwan da muke ciki. In yi kabbara ya sallan kuma ya idar, sai ya ce ju'ilat qurratu a'yuni fi sala, an sanya mun sanyin idona a cikin yin sallah. Ashe kaga ya nuna ashe annabawa ma suna shiga damuwa. To kai da ba annabi ban ka shiga damuwa, kar ka ƙara ma kanka damuwa ta biyu da tunanin cewa me yasa ka shiga damuwa. A'a, nemi mafita, roki Allah ya yi maka, shikenan. Kuma matuƙar kai mumini ne, Allah ba zai barka a walakance ba. Allah fa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. In dai kai mai kyau to Allah zai zo maka da mafita. Allah ka ba mu mafita, ka yaye ma dukkan wanda yake cikin damuwa, marasa lafiyar mu ya Allah ka ba su lafiya. To sai Allah ta'ala ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun, amma waɗanda suke a cikin zukatansu akwai maradun, shine munafurci. Wannan ke fassara maka ma'anan fa minhum din can na baya, wanda akwai cuta ta munafurci a cikin zukatansu, fazadathum rijisan ila rijisihim, sai dauda akan daudansu na munafurci ya ƙaru, wa matu wa hum kafirun, kuma suka kuma mutu suna kafirai. To kaga wannan kam ai an yi asaran zuwa ko? Allah ka tsare mu. Suratul Tauba aya ta 124. Sai malai ce wa qala ta'ala, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa ya ce inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani ya ku ƴan uwa da ake cewa mai riko da shi, yahdi lillati hiya aqwam, yana riko, yana yahdi, yana shiryatarwa, lillati hiya aqwam, da abin da yake shine mafi daidaito. In dai kai riko da alqur'ani to faqad hudiya ila siratin mustaqim, an shiryatar da kai zuwa tafarki madaidaiciya. Kar kai tunanin wani abu a bayan wannan. Duk abin da zaka rasa in dai Allah sa kana da littafinsa, kana da addini, to ka yi haƙuri, kai ta nema a wurin Allah, don Allah ne mai yi kuma zai maka. Amma fa in dai taimako ne, Allah ya riga ya taimake ka tun da ya baka dama kai imani da Alƙur'ani, tun da ya baka dama kai imani da manzansa, tun da har ya sa maka kaji kana son Allah da manzansa, wallahi malam ka gode ma Allah. Wannan alama ce ta cin nasara ƙwarai da gaske. Yana daga cikin alamomi guda 10 da malamai suka kawo wanda za a iya gane, mutum zai iya gane cewa Allah yana son shi, shine kaga kana iya fifita abin da Allah yake so fiye da wanda ranka yake so. In dai kaga kana iya yin wannan, to alama ce ta Allah yana son ka. Daga cikin alamomi guda 10 Da malamai suka kawo. Wannan aya da muka karanta, Suratul Isra'i ce, aya ta 9. Malai ce wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kai ƙara cewa, afala yatadabbaruna alquran? Shin yanzu ba sa yi tunani na basira ba dangane da alqur'ani? Ba za su yi tunani na basira ba, shine tadabbur, ka tuna abu kuma kana hankalta. Am ala qulubin aqfaluha, ko kuwa ko akwai wani rufi ne akan zukatansu da ya hana su? Akwai rufin ne, ya faɗa a wani wurin, ya ce mai kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla bal rana, ko kuma kalla bar rana, ko duk wanda ka yi, to an dai yi rufi akan zukatan munafukai, shi yasa Qur'anin bai musu daɗi, ba ma sa san shi. Wani zaka zo ka bashi labarin ƙwallo, zaka yi minti 30 yana jin daɗi, yana ƙara tambayan ka, to wane fa shi ina ya taɓa buga ma mai browsing mu gani ƙwallo nawa ya ci a 2026, sannan mai kaza. Wani hatta kalmin ɗan ƙwallo da yake takawa sai browsing ya san price ɗinsa, amma bai taɓa sanin ingancin hadisi ko rashinsa ba, bai taɓa sha'awan ya haddace hadisi ɗaya a ƙirjin shi ba. Kuma so yake ran alkiyama annabin Allah ya cece shi, alhalin ya ɗauki shiryan annabin ya maida bayansa. To ta ina za a maida ido ta baya kuma ba a faɗa rami ba? Kuskure ne, kuskure ne. Kai ƙoƙari wallahi a samartaka, yan uwa matasa, tunda ku ne mafi yawa ga ku a gabana, wallahi ƙuruciyar nan da kuke gani, kar ku yi sakaci da shi, wallahi kar ku yi sakaci da shi, yana da tsada. Duk abin da za ku tara na rayuwa, na ilimi da sauransu, ga iyayenmu nan da za a ba su dama, na san sai sun gaya mana abin da ya fi wanda ne zan faɗe shi. Wallahi da ƙuruciya shine mutum, ƙuruciya ne mutum. To ai ƙoƙari a taso da ƙuruciya mai kyau irin wanda ya kamata. Allah kuma ya yi muku albarka. To sai ya ce wa qala ta'ala afala tadabbaruna alquran. Mun karanta nan? Na'am. Wa qala ta'ala, mun karanta afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su yi zurfaffen tunani game da ayoyin alqur'ani ba ne? Walau kana min inda ghairi llahi, ai inda a ce qur'anin nan daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, tabbas da sun samu saɓani mai yawa a cikin shi. Kuma haka ne, ba ga Bible nan kaga ana ta yin testament ba? A ce an yi testament kaza, an yi King James Version, an yi kaza, an yi kaza, wannan ya gabas, wannan ya yamma. Ka je can duk rarrabuwar da kake tunani, ka ce ai musulmi ma sun ƙi haɗuwa wuri ɗaya, su ko abokan zaman mu, ƙarya kake, baka san su ba ne. Ai tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, duk araba suke a tarwatse. Kawai dai su suna da tarbiyyan haƙuri ko da akan barna ne, kai kuma baka da tarbiyyan biyayya ga addinin ka, kai haƙuri ka haɗa kai da ƴan uwanka. Abin da suka fi ka kenan yasa kake ganin kamar su wani abu ne, amma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wa qala ta'ala, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kitabun, shi wannan alqur'ani littafi ne, anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Littafi ne mai albarka da muka saukar maka da shi ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su yi tuntuntuni game da ayoyinsa, don kuma masu hankula su wa'azantu. Shine wal yatadhakkara ulul albab. Kaga ashe duk wanda Qur'ani zai ce mai ga yanda za a yi, ya ji bai masa ba, ba haka za a yi ba, to hankalinsa na ƙasashe ne da wannan aya da Allah ta'ala ce domin masu hankula su wa'azantu. To wanda Qur'anin bai wa'azantar da shi ba fa, kaga zama aljununu fununu wa hadha fannun minhu, yana da wani ɓangare na hauka kenan a tare da shi. Saboda dalilin da yasa aka saukar maka da taklifi kenan, aka ce kai sallah, kai azumi, kai kaza, saboda an yarda kana da hankali. Amma daga ran da mutum ya watsi da su ya ƙi fa, ya koma kamar dabbobin can da ba a saukar musu ba, ya walakanta kanshi, ya kaskantar da kanshi. Sai malai ce fatadabburul Qur'an, dan haka ku sani yan uwa, zurfafa tunani da la'akari da abin da Qur'ani ya kunsa na ayoyinsa, wa tilawatuhu, da karanta shi, wa ta'ammulu fi ayatihi, da kuma zurfafa lura a cikin ayoyinsa, yazidu fi imanil abd, ko shakka babu yana ƙara ma bawa imani. Allah ka ba mu ikon riko. Sai na biyu, ma'rifatu asma'illahi al-husna wa sifatihi al-ulya. Daga cikin abin da ke ƙara ma bawa imani shine sanin sunayen Allah al-husna, mafiya kyawu. Karka ce kyawawa, da yawa ana wannan kuskuren wurin faɗin sunayen Allah, sai a ce masu kyau.
In ka ce mai kyau, za a samu wanda ya fi kyau. Samu wanda ya fi kyau, ba za a taɓa samun wanda ya fi wanda ya fi kyau ba. To shi yasa alhusna nan mafiya kyawu ne, ba kyawawa ba. A islamiyya da akan yi shi hadda waƙa ko? Allah yana da sunaye kyawawa guda 99. Ko ba haka ake a islamiyya ba? Wancan zamanin duniya na zaune. Sai a tasa yaro ya tafi islamiyya can. Yanzu ko sace yaran ake. Sai an hada da kaza, a sa CCTV, a sa kaza. Zamani ya lalace. Allah ka ba mu zaman lafiya. To alhusna, sanin sunayen Allah wanda suke mafiya kyawu, wa sifatihi, da siffofinsa, al'uliya, wanda suke mafiya ɗaukaka. Malai ce fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ya kul. Dalili akan wannan ko shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ku kalli yadda malai jera babin. A can ya ce mu san addinin Allah, mu san Allah ko? To sanin sunayensa da siffofinsa shi zai ba mu natsuwa wurin sanin cewa in muka yi masa wancan bautan zai sakan mana. Misali, daga cikin sunansa Ar-Rahman, daga cikin siffofinsa Ar-Razzaq, yana rahama, yana azurtawa. To muka yi imani da shi, sannan muka san waɗannan ayyukansa ne, zai ba mu kwanciyan hankalin cewa zai mana rahama, zai kuma azurta mu a duniya. Sannan kuma a dan muka zo muka san cewa shi shadidul iqab ne, daga cikin sifofinsa idan aka yi yana kamu kamu mai tsanani, zai ba mu tsoron Allah da wancan imanin zai ba mu tsoron Allah da mun san ba za mu saba ba dan ba mu so ya kama mu. To shi yasa sai ce fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ya qul, domin Allah mai tsarki da ɗaukaka yana cewa qul Allah, ku kirayi Allah, awid Rahman, ko ki kira shi da suna mai rahama, ko ku kira shi Allahu, abun bauta. Wannan kalman ta Allahu, in kun kula, ita aka fi amfani da ita, saboda ita kadai ta haɗiye dukkan sunayen kyawawa na Allah gaba ɗayansu, sun shige cikin Allahu. Dukkansu an ƙirƙire su ne, an tsago su ne daga cikin Allahu. To shi yasa a nan sai ya faɗa, sun ji Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam, mushrikan Makka wani lokaci yakan ce Allahu, wani lokacin zai addu'a ce Ar-Rahman, sai suka rinka cewa wannan shi allolin nashi ma nawa ne? Sai Allah ta'ala ce qul Allah, ka ce ku kira Allah, awid Rahman, ko ku kira shi da Ar-Rahman, mai yawan rahama ga kafirai da musulmai gaba ɗaya. Kaga Ar-Rahman a nan rahaman shi tana nuna yana mai da kafiran Maka raddi cewa inda su ma za su yi imani to Ar-Rahman ne shi zai musu rahama. Kun fahimta? Dan inda a nan kalmar sunan Ar-Rahim aka kawo, Ar-Rahim tausayi ne wanda muminai kaɗai ke ma a lahira. To amma cewa Ar-Rahman a nan wurin, kamar Allah ta'ala yana tallata musu musulunci, ba ma kama ba ne, abin da yake yi kenan. Yana cewa ku ma ku shigo, ku kira shi Allahu, ku kira shi Ar-Rahman, ku yi imani da shi ya muku rahama. Sai Allah ta'ala ce ayyan ma tad'u, kowanne kuka kira daga cikin sunayen nan, falahul asma'ul husna, to shi yana da sunaye mafi kyau. Akwai wasu ma bayan Allahu da Ar-Rahman ɗin. Ina fata mun gane. To shine sai malai ce wa qala ta'ala, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa walillahi al-asma'ul husna, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye al-husna mafiya kyau, fad'uhu biha, to ku roƙe shi da su, ku roƙe shi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai wuce a masallaci, ya ji wani ya ɗaga hannu yana addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahul ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, ina roƙonka da kai ne Allah ɗaya wanda ake nufi, ake nufata da buƙatu, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma bai da sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji waɗannan sai ya ce wallahi wannan ya roƙi Allah da wasu sunaye waɗanda Allah ba zai dawo da buƙatansa ba. Halainu, sau nawa ka taɓa yi? Da yawa? To ka ƙara. Kuma in ka zo ka roƙi Allah ya mun gafara. Kaji? Yawwa. Na sa abin da ya sa na ce mishi. ‘Yan Alfaruk sun san dalili na. Amma masu kwana Alfaruk, masu tashi da dare za su san me yasa na ce haka. To Allah ta'ala ce fad'uhu biha, ku roƙi Allah da su. Malam, duk girman matsalanka ko baka ije ta gaban Allah inda ya dace ba ne. Kuma bari ku ji, duk abin da ka san ka tsantsanta roƙon Allah kai, kar ka ƙara kallon matsala, ka kowa ko ka rinka kallon ubangijin da ya halicci matsala. Ta warware ba ta warware ba, kai dai ka san wurin shi kake, kuma wallahi ba zai kunyata ka ba.
Ka so a gama yau bai gamu ba, akwai hikima malam, ba mantawa da kai aka yi ba. In ya so, wa billahi al'azim, kafin ka roƙa ma zai warware. So nawa aka yi? Wai ba ku ji ma daga cikin dalilin da ya sa muke so mu zama muminai ba? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ni Allah na so shi, kai ka yaƙe shi, to ni Allah ina raba maka goron yaƙi tsakanina da kai da kake faɗa da wanda nake so. Ba fa addu'a yi ba, ba bauta ne tsantsanta ga Allah. To ga ina ku kuma ya ɗaga hannu. Malam, kai ƙoƙari ka zama mumini a rayuwa. Wallahi duk wani abu da zai biyo baya biyo bayan wannan, amma kai ƙoƙari duk yanda za a yi ka kutsa a yi da kai. Al'amarin aljannan nan gaske ne, shiga Allah yadda da kai, ka zauna daram a cikin sunna, to duk sauran abubuwan su ma ai ta neman su, falala ne na Allah. Amma kakka yadda kai sacrificing addininka don wani abu, kar ka sallama addininka don wani abu wanda yake mai karewa. Allah kai mana gamdakatar. To sai malam nan ya kawo hadisi yake cewa wa qala an-nabiyul karim sallallahu alaihi salatu wassalam, haka kuma annabinmu mai girma da daraja mai karamci, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Allahu akbar. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye 100 ba ɗaya, shine sunaye guda 99. Mi'atan, dan ku gane abin da nake nufi, 100 illa wahida, in aka cire ɗaya shine 99. Allah yana da wasu sunaye guda 99. Man ahsaha, duk wanda ya kiyaye su, ya haddace su, ya yi imani da su, ya yi aiki da abin da suka kunsa, shine man ahsaha. In aka rasa ɗaya daga cikin ukun nan, to bai cika man ahsaha ba. Dan in an ce wanda ya haddace su, Kirista ma zai iya haddace su, to bai da imani kuma ya za ya je aljanna? Man ahsaha, wanda ya haddace su, ya san ma'anansu, ya yi aiki da abin da suka kunsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yana tabbatar muku ran alkiyama da khalal janna, ya riga ya shiga aljanna. Allah yana da sunaye 99. A yawanci da in za a yi kalandan sauka sai kaga an yi kalanda da wannan, ko a ce ga su guda 99. To amma dai wannan kalandan da kuke gani galibi mai 99 nan, akwai kusan guda bakwai ko tara a ciki waɗanda ba su inganta matsayin sunayen Allah ba. Idan kana so ka san waɗannan sunayen cikakkun su cur yanda ya dace, ka je ka karanta littafin Malam Uthaymin, Alqawaidul Muthla, ya kawo su, ya cire waɗanda suke ba tabbatattun ba. Saboda kun san ba a sanya ma Allah suna sai dan shi ya sa ma kansa. Shi Allah ta'ala ba kagaran suna ake a sa mishi ba, shi ke cewa kaza sunansa ne, ko hadithi ingantacce zo ya ce kaza sunan Allah ne. Ina fata an gane. Saboda haka sai a je a duba. Da na san za mu yi maganan kila da na yi photocopies na zo muku da shi, amma dai a je a nema, ko a intanet za a iya samu, ai downloading din PDF littafin Alqawaidul Muthla na Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 6410, Imam Muslim hadisi na 2677. To sai malam ya ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana, kowa ma ya dakata. Fa ma'rifatu asma'illahi ta'ala al-husna, ka sani sanin sunayen Allah maɗaukaka wanda suke mafiya kyawu, wa ma'rifatu ma'aniha, da sanin ma'anoninsu, kun ga shine abin da muka fara bayanin shi a baya. Thumma al'amalu bima taqtadihi, da kuma aiki da abin da suke hukuntawa. Idan ka haɗa wannan ma'arifa, ka san su, ka kiyaye su kenan, ko ma'rifatu ma'aniha, thumma al'amalu bima taqtadihi, sannan kai aiki da abin da suka hukunta. Allah ya ce inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, shine mai azurtawan. Wani kuma ya je wai gobe da nisa, ya kuma ya zama gobe da nisa? Shi Allah ta'ala an jima ma da nisa ne, ba gobe ba. Innama imana innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. In Allah ya ce, Allah ta'ala ce in muka yi nufin abu, mu tsakanin kafin da nunun muke zartar da shi, cewa da shi muke kun, kasance, fa fayakun, sai ya kasance. Abla ibn Fodi, Allah ji kan Usman, Allah ji kan dan Fodiyo da rahama, ya ce kun fayakun din ma sai in ya ga dama ya faɗa, in bai ci haka ko nufi yayi dole abin ya faru.
Yanzu Allah ya ce dukkanmu na ya gafarta mana, akwai mai tada magana? Idan Allah ya ce dukkanmu za mu shiga aljanna, akwai wanda ya isa ya ce ba haka ba? To ya Allah, muna roƙonka, muna magiya, Allah ka sa mu 'yan aljanna ne. Sai malam ya ce wannan sanin da aiki da abin da suka hukunta min a'zami asbabi ziyadatul iman, suna daga cikin mafiya girman abin da ke ƙara ma mutum imani. Abin da malamai ma ke cewa shine kowane sunan Allah guda ɗaya ka ɗauka kai tadabburinsa yadda ya kamata, to tabbas zai baka imanin da ba za ka yi sakaci da bin Allah ba. Kawai ka ɗauki cewa inna Allah alimun bi dhati sudur, Allah al'alim ne, masani ne, duk motsin da za ka ya sani, duk abin da ka nufata a ranka, mugunta ko alkhairi ko sharri, ya sani, abin da kake so ka yi ya sani. Da Allah ba zai baka tsoro ba? Eh, zai ba da tsoro. Nan jami'an tsaro sai su kira wani su tsare shi, kaza, ya ce a'a, shi bai yi ba, wallahi tallahi shi sharri ake mai. Sai su fara mai bayani har ran da ka shiga mota ka je wuri kaza mai lamba kaza, ka sauka ƙarfe kaza, ka buga waya da wani minti kaza da sakan kaza, sai ka ji mutum ya fara to ayi haƙuri, ayi haƙuri. Wannan a duniya ne ba. To kuma ka je gaban Allah fa, wanda an kure ba magana ayi haƙuri, wuta ne ko aljanna, kawai magana ta kare. Ku duba, ɗaya ne wannan daga cikin sunayen. Ka ɗauki as-sami', Allah yana jinka. Yau me ka faɗa? Me ka faɗa? Kawai ashar ko kaza, kana zuwa kawai Allah ce za a ɗaga ma fyallayen wani ayyukan da kawai abin da ka furta aka ji ake so, ba ma wanda ka aikata ba. Wallahi malam, sai dai rahama Allah ya ƙwace mu. Wallahi sai dai rahama Allah ya ƙwace mu. Shi yasa yake daga cikin rahaman sama da ya ɓoye wasu abubuwan ba mu ji ba mu gane. Da za ka sa abin da ke cikin zukatan mutane game da kai, wani ma ko sallama ba ka ƙara yi masa. Sallama ba za ka iya mishi ba, Malam Kabiru, wallahi ba ka iya ba, saboda ƙullatan da yake da shi a rai game da kai. Da za ka san shi, wani wallahi bacci ma da ƙyar za ka yi. Wane shi ɗin fa ɗan adam kenan ai. Baka ji Bahaushe ya ce ɗan adam mugu, ko ya mutu sai an ɗaure ba? Ɗan adam kenan. To shi yasa duk in kana neman kariya a rayuwa, koma wurin Allah. Shi ne kaɗai wanda ya kare ka kaka. In kuma ba a daidaita da shi ba, to wallahi ba mai kare mutum kuma kariyan nan ta aiki. Allah kai mana tsari, ka kare mu da kariyanka. Na uku, Malai ce at-ta'ammulu fi siratin nabiyil karim sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin abin da ke ƙara ma mutum imani shine zurfafa lura. At-ta'ammul shine ka lura da abu lura mai kyau, ka kalle shi, ka lura da shi. Fi siratin nabiyil karim, dangane da siran tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mala ya faɗi dalili, ya ce fa inna ta'ammula fi siratin nabi sallallahu alaihi wa sallam, domin lura tare da zurfafa tunani a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa hadihi, da yanda shiryansa take. Ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake adalci tsakanin mutane. Ka gani wanda suka cutar da shi ma, da ya koma maka ya ce duk na yafe muku, idhabu antum tulaqa, an sake ku, ku tafi, ba mu rama mummuna da mummuna, ba halin mu ba ne, mu karamci muka sani. Ka duba ka gani, wannan fashi ya kashe mai ka, wannan ya mai kaza, amma ce su kama gabansu. To ka duba shiryan yadda take. Baiwa dabba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, dabba ta zo kusa da shi te shiru, jaki ne ko wani ko makamantansa, ba zan iya tuna wanne ne a abin nan din ba. Ya ce waye mai dabban nan? Wani ya ce ni ne. Ya ce ta kawo ƙaranka cewa kana ɗora mata kayan da ya fi ƙarfinta. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi an yi haka. Ya ce to kar ka sake, ce wallahi ba za a ƙara ba. Dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sausauta mata. To wa ya fi dacewa abi in ba shi ba? Wa adabihi, da ladubbansa. Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yadda yake sa zaman lafiya da girmama juna a cikin mutane. Ya ce in an zo, wanda ke kan abin hawa ya mana ƙasa sallama. Me yasa? Wawaji za ku yi gano hikima ɗaya daga ciki? Wanda ke kan abin hawa ya mana ƙasa sallama.
Shi na ƙasa shi saboda ya fi kusa da girman kai.
Ya fi kusa da girman kai, mutum ya ji shi a sama ɗan gwaragwan sai aka wallahi gaskiya ya faɗa, ya faɗi ɗaya.
Kuma na biyun ya fi warware hasada. Zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ala kulli dhi ni'matin mahsud. Duk kusan wani wanda aka ba sa ni'ima, to ana akwai masu yi masa hasada. Shi yasa in ka san wani na wani hasada, duk labarin da zai baka game da shi ka ba a hankali, zai iya rufta ka. To kaga zai ga a ai ya ma cika tun zai ka jace tun da ya siya keke bai mama mutane sallama, ko a ce tun da ya canza mota shikenan ba ruwan shi da jama'a. Mallatana kai kuskure ka taka ruwa ya fantsaman ma wani, subhana rabbika, ka shiga uku. Wallahi za ka ji ba daɗi, sai dai ka yi haƙuri. To ku duba na dubba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wanda ke sama yema, ya ce ƙarami ƙarami da baki ya fara ma babba sallama, amma ba da hannu ya jira sai babba ya bashi. Kaga wannan ladabi ne mai kyau. Yaro ya zo yana cin abinci, ya ɗibi nan ya ɗibi can, yana ta kwasa-kwasan can, ɗauko nan tattaro nan. Ya ce ya gulam sammillah, in za ka fara cin abinci ka ce bismillah, ka nemi albarka a cikin abin da za ka ci. Wa kul bi yaminik, kuma ka ci da hannunka na dama, saboda ran alkiyama ma da hannun dama ke fatan ka amshi littafinka. Wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka dan kar ka zama mai kalla abin hannun mutane. Sai wa akhlaquhu, ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan kam ai sai dai a kuma musu darasi mai zaman kansu. Wa mu'amalatihi, da mu'amalansa da musulmi da wanda ba musulmi ba, ko da waɗanda suke masu daraja da wanda suke ƙasa da su. Wa jihadihi, idan ka zurfafa tunani ka ga jihadinsa, abin da ya sa ya yi jihadin da yanda ya yi jihadin, dole ka yadda jihadin shine the best abin da za a yi. Kun fahimci magana? Ka duba irin su Badar, abin da ya faru, a tare ku, an kuma zo ƙarshe ana so duk a ƙarar da ku. To me amfanin ƙasƙanci kuma? Gara ku fito karkata kaf ku samu izza. Kuma haka aka yi, kuma suka yi nasara, kuma suka samu izzan ta duniyar da ta lahira. To so da haka kaga kenan jihadi yana daga cikin addinin musulunci, kuma har a tashi alkiyama yana nan a ciki, ba za a share shi ba, ba za a share shi ba. Illa iyaka sai dalilin shi da sharuɗansa sun kama, saboda musulmi ba akuya ba ne da wani zai ta danne shi yana yankawa, ai ta karewa a rubutun biro da takarda a ce shi kenan. A'a, in ta kai wuri ya ƙure, jama'a ba yanda suka iya, an tsare su rayukansu, shi kenan su ma su fanshi kansu, kamar yadda aka yi ta mana a jihar Kaduna a baya. Alhamdulillah yanzu ba zai yiwu ba, ko ba shi kenan ba? Eh, duk da wannan ba ita ce asalin jihadin ma da muke maganan ba. To amma dai kowannen ne ta ƙure ta kai bango, ya za ku yi? To sai ku kwanta ta yanka ku kaman awaki? Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga a nan ƙashe kenan shugabanci na adalci yake da kyau. Shugabanci na adalci wanda zai ba da zaman lafiya, zai ba da kowa ya je na so a zauna lafiya ba tare da abu. Amma duk wanda ya zo ya bura musulmi, to musulmi kuma kai ya zama matsoraci, musulmi kai ya zama rago. Allah ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi tanaji na ƙarfi na kare kanku ga barazanan za a kashe ku, kakku bari a kashe ku kaman dabbobi, kakku bari, ku tsara kanku, ku nemi taimakon Allah kuma zai taimake ku. Wa badluhu, haka nan ka duba inda Annabi sallallahu alaihi yake shimfiɗa ƙoƙari a cikin komai. Wa ata'uhu, da yanda yake yin kyauta. Imam al-Bukhari ya ce yana yin kyauta kamar sakakkiyar iska. Wa ghairi dhalika, da ma wasu abubuwan da ba mu ambata ba, wanda ba zai mu iya ambatan su duka a nan ba. Idan ka zurfafa tunani game da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to irin wannan zurfafa tunanin min a'zami ma yazidul iman, yana daga cikin mafi girma abin da ke ƙara ma mutum imani. Sai mala ya ce walida, wannan ne ma ya sanya harasar salafus salih, magabata na ƙwarai suka kwaɗaitu asalin kwaɗaituwa ala ta'allum siratin nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin su ga sun koyi sun san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'limi li abna'ihim, kuma suka kwaɗaitu wurin su ga sun koyi da tarihinsa ga 'ya'yansu da suka haifa, wa ahlihim, da iyalan gidansu. Kama qala Zainul Abidin, kama yadda Zainul Abidin ya faɗa, Zainul Abidin wanda shine Ali bin al-Husaini rahimahullah, Allah ya masa rahama, yake cewa kunna nu'allimu maghaziyan nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna koyo muna sanin tarihin ya ƙoƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kama nu'allimu surata min al-Qur'an, Kamar yadda muke koyan wata sura a cikin Ƙur'ani, haka muke koyan sanin ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jihadi, ya yi yaƙi, saboda kada jihadin ya zo kuma kai jihadin a baibai. Ko wani wancan ɗan unguwan yaran da na sha faɗa muku, inda wai ta ya mutse ne za a fita kawai, da aka fasa wani shagon giya kawai sai fasa kwalban saman kawai juye dal dal a baki. Wani abokinmu ya ce, "Kai, ba ka da hankali ne." Ce, "Ya malam, abun sai da ɗauke wuta." Wai sai an ɗauke wuta ake iya aiki. To kai ana gudun wuta kana shiga wuta, mutumina. In ce ba gudun wutan ba ne yasa aka fito? To ya kuma za a shiga wuta? Bai daidai ba. Na Allah a yi haƙuri. In an ɗan huhura hayaƙin na ɗan zo islamiyya. Eh, in ba za a iya lokaci ɗaya ba, ɗan rinka zuwa islamiyyan nan. Muna ma da wata Alfaruk, in za ku dage. Ana ɗan rarrage wannan dai a hankali dai. Wata rana ma ɗan an fara kiran sallan nan, kai ɗaya limmaci so ɗaya, ni ne imani da kanka za ka daina feshe-feshen nan. To da bai dace ba Allah ya maka baki dan salati kuma ka mai da shi salansa, abokina. Ka zo kawai mu ɓata rai mai sunna, sai ka zo muna jiranka. Na huɗu, yan uwa, ma'rifatu mahasinid dinil Islami. Daga cikin abin da ke ƙara wa mutum imani shine ya san kyawawan abubuwan da suke cikin addinin Musulunci. Ka duba ka ga musuluncin nan, da ka kalle shi ka san kawai daga Allah yake. A komai nashi fa, a komai. Ka ga adalci a kasuwanci, a mu'amala, a biyayya. Iyaye Allah ce ai musu biyayya saboda sun wahala, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wane ya ce a tausaya mishi, in kai ƙarfi sai ce ka yi tausayi, in kai rauni sai ce ka dage, har a zuwa tsakiya sai a haɗu. Malai ce faddinin Islami kulluhu mahasin. Gaskiya ne, addinin Musulunci, yan uwa, gaba ɗayansa abubuwansa kyawawa ne. In nazarta ilal ibadati, idan kai dubi a cikin ibadu da aka sanya mana, ka duba Ramadan kaɗai da muka gama ba jimawa, hikimomin da zaka fita a Ramadan suna da yawa, daga kanka har zuwa 'yan uwanka. Galibi za ga mutane suna yin lafiya a watan Ramadan galibi, saboda za ga control na cin abinci da waye da sauransu, sai ka ga mutum sumul ya kyau, jikin ma ba nauyi har ya gama azumin. Sannan kuma na biyu, za ka ji zuciyanka ta yi taushi, za ka yi cajin imani na ɗan tsawon lokaci kafin ka ƙarasa kurkucewa. Sannan kuma na ukunsu, wanda shi ma darasi ne babba, wani fa wallahi bai san babu ba, bai san yunwa ba. In ka ga ya ji yunwa, shi ya so. In ka ga wai babu, ba wai dan bai da yanda zai yi ba ne, yanayi ne ya sa shi. Amma ko da shi bai mallaka ba, yana da wani wanda ya mallaka wanda zai kore mishi yunwa. Amma sai Allah ya ce to duk duniya su ji yunwa a lokaci ɗaya, dukka a ji yunwa lokaci ɗaya. Na farko, ku san ni ne Ubangijinku kuma na isa da ku. Kun fahimci magana? Sannan na biyu, ku san akwai wasu 'yan uwanku da ke cikin yunwa don ku tausaya musu. Shi yasa za ka ga in Ramadan ta zo an fi yin kyauta fiye da kowane wata. Ko ba ku lura ba? Ko ba ka da shi za ka ji kana so ka ɗan ma wani dabino. Wannan da za ka shigo masallaci ka ga wani bai da shi, sai ka cire ɗaya biyu a cikin naka ka miƙa mishi, baya maka nauyi. To haka nan ibadan sallah, ka gani limami ne shi kaɗai, amma mutum ɗaruruwa ko dubunnai ba sa dukawa sai sun jira shi ya duka, ba sa ɗagawa sai sun jira shi ya ɗaga. Shi yasa wani arne da ya kalla ce, "Kai, da musulman nan za su yi koyi da wannan sallar nasu, da sun fi ƙarfinmu." Wai kun gane saƙon? Ya ce da musulman nan za su yi koyi da wannan sallar nasu, da sun fi ƙarfinmu, ma'ana da za su tattara ƙarfinsu akan shugabancin addini. Amma mu yanzu sai a zuwa cewa mai alfarma sarkin musulmi ya ce, sai ka ce ku kun gaji. To shi Allah bai gaji ba. Ku kun gaji, ku ba za ku yi ba. Ya faɗa, wasu su yi rashin kunya, wasu su ƙaryata, wasu su yi rashin ɗa'a. Malam, ka ga abin banin ban takaici. Haka malami zai buɗe ce Allah ya ce, a ce wallahi ƙarya malaman nan suke. Ya fa ce Allah, Allah fa ya ce, ba shi ba, Allah. In ya faɗa maka ra'ayin shi ne, wannan daban. In ya ce wannan ra'ayina ne, kana da dama ka ɗauki wani ra'ayi. Amma wanda ya ce maka Allah kuma ya haka, ba daidai ba ne. To wancan maganan na wancan kiristan gaskiya ne. Inda za mu tattare ɗin, Mu jure, ba manta ba ko a ce a kawar, a ce duk mu kawar da bambance-bambance, a ba zai yi ba. Malam Sardauna, Allah ya ji kansa da rahama, cewa mu fahimci bambance-bambancen mu. In dai za mu fahimci bambancin mu, ni na jure maka kaza, kai baka jure maka kaza, zan kiyaye ma, za ka kiyaye mu, to bai zai hana mu zauna lafiya. Amma a kawar ba zai kaudu ba, saboda akwai individual differences, kowa da yadda Allah ya yi shi da yanayinsa. To mala ya ce in ka duba ibadu, satajiduha, zaka satajidu, zaka tarar annaha akmalul ibadati, ita ce mafi kamalan ibada. Yanzu sallah ba ita ke ƙara mana tsoron Allah ba, ta hana mun mayagun ayyuka? Da aka ce kullum mu yi so biyar a sati, kuma aka ce duk mu tattaru mu makan mu faɗa, mu je mu makan mu wa'azi, ita ce juma'a. Ko ba haka ba ne? Mu ji mai halin junan mu ke ciki, ita ce huɗu ba ai. To amma wani shi sai ran Lahadi zai je fa sau ɗaya. Ai akwai raina Allah a ciki. An fahimci magana? A ce sai so ɗaya a sati za a je a tattaru a ce an zo gaida Allah. Yanzu duk numfashin, in ma da gaske ne numfashi da ya baka duk da kaza su kenan. Wa sani ha kuma zaka ga shine mafi kyawu. Wa in nazarta ila al-aqaidi, haka in ka duba al'amarin da ya shafi aqida, satajidu, zaka tarar da annaha asahhul aqaidi, su ne mafiya kyawun aqidu, wa aqwamuha, kuma su ne wanda suka fi daidaito da tsayuwa. Wa kadhalika, wa kaza, haka nan ma adabuhu, ladubban addinin musulunci, wa akhlaquhu, da ɗabi'unsa, akmalul akhlaq, su ne mafi kamalan ɗabi'u, wa ajmaliha, kuma su ne mafiya cika, wa atyabuha, kuma su ne mafiya daɗi. Duk abin da shari'a ya zartas, in ka bi shi daɗi za ka ji a ranka. Malai ce kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku da musulunci, ku bi shi a matsayin tsarin addininku. Allah mun gode maka. Idan mun yi kuma Allah ka amsa mana, inda muka yi maka kuskure Allah ka yafe mana. To a ƙarshe sai malai ce fa bin nazari ila hadhihi al-mahasin, ta hanyar dubi da zurfafa tunani a irin waɗannan kyawawan al'amura na addinin musulunci, yazdadu al-abdu hubban li hadha ad-din, bawa zai ƙara so ga wannan addinin, zaka ji kana ƙara son addinin, wa iqbalan alaihi, da ƙara fuskantansa da gaske, wa amalan, kuma zaka ji kana yin aiki, wa sa'yan, da ƙoƙari na faɗi tashi, fi tatbiqihi, wurin ganin kayi aiki da addini din. To Allah ka raya mu akan addini, ka ɗauki rayuwar mu akai, kuma ka sa mu cika da imani. A lokacin da aka nuna mun in na shiga gaba na gaba, gaskiya ba zai bari mu fita ba. Kafin mu rufe, a ɗazu mun yi waya da babban malamin mu Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, yana ƙasar Saudiya, kuma an yi masa aiki. Alhamdulillahi, kuma yana samun lafiya ƙwarai da gaske. Mun yi farin ciki da yanayin yadda muka ji yanayin jikinsa da kuma abubuwan da suka fito daga gare shi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ƙara mu Malam Abdulrazak Yahaya Haifan lafiya. Allah ta'ala ya sa kafara ne. Allah ta'ala ya dawo da shi cikin mu cikin aminci, ya kuma ƙara ma rayuwarsa tsayi da albarka. Allah ya saka masa da alkhairi da mafi kyawun abin da yake saka malaman da suke koyar da sunnan annabinsa a doron ƙasa. Sannan akwai abokinmu Malam Alkasim Abdulrahman Hawariyun, majabakin malaminmu Malam Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, shi ma an yi masa operation. Alhamdulillah, shi ma mun yi waya da shi, yana samun sauƙi. Da haka a madadin wannan majalisi gaba ɗaya da dukkan 'yan uwa, muna roƙon Allah ta'ala ya sa kafara ne, Allah ta'ala ya sa jinyan da aka yi zama kafara, ya ba su lafiya mai ɗaurewa, da su da dukkan 'yan uwa musulmi waɗanda suke da fama da jinya da rashin lafiya, da wanda muka sani cikinsu da wanda ba mu san su ba, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya sa kafara ne, Allah kuma ya amshi ayyukanmu na ƙwarai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.